Allah za ka gane rundunar shaidan. Yan rundunar Allah ta kawace za ta haɗa ku. Bin Allah tsantsa, girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam, kame harshe daga zagin sahabbai. To wannan alama ce ta wannan hanyar da ake bi, Allah ake bi da manzansa. Duk inda kaga tatsuniya ta yawa da ƙarairayi, wannan magana ce kawai ka ajiye ta a gefe, kar a wahalar da kai. Kuma ka daina jin tsoron kowa. A gidanku in kai Ahlus sunna ne, ka fito ka faɗa, ni Ahlus sunna ne, ba zan iya bid'a ku ba. Ni ɗin nan ina maulidi, rana tsaka nace na daina. Rana tsaka nace ba zan ƙara yi ba wallahi, an gama. Ba hanyar Annabi bace ba. To me za a yi? Ko wani ya sayyadinmu na wancan lokaci ce je ka gani, gashi kwana gani. Ko ba ka ba ne ba? Wai je ka gani, na ce ai ko gashi ina gani. Ba zan gaya muku me na gani ba, amma ai ku kun san me na gani. Shi ko da za ku gan shi za ku tabbatar yanzu ya gani. Ni da ban masa bakin ba ya ga abin da ya gani yanzu. Wallahi tallaki. Ai in kana so ka ga daɗi da nishaɗi, ka bi sunnar Manzon Allah. Tsakaninku da Allah zan tambaye ku, waye a nan baya so ya mutuwa irin ta Malam Jafar? Ranar Juma'a. Kai, Allahu akbar, Allah yana da girma malam. Kai ka mutu ma da asuba fa daban ne. Kuma ran Juma'a a masallaci, kai ne liman, bayan ka karanta Alkur'ani da murya mai daɗi, ka ɗauko littafi za ka karantar. Taron dandazon ahalin sunna suna kuka suna Allah ji kanka. Za a kai ka kabari, tafsirinka na Alkur'ani yana tashi. Akwai alkhairin da ya fi wannan? Sannan wani ne ya kashe ka, an wutar da kai maganar hisabi, ka rataya a wuyansa. Har yanzu duniya tana damuwa da rashin Malam Jafar a cikinta. Dan Allah, malamai nawa ne suka mutu, wa yake damuwa da sun mutu? Akwai wanda ya mutu ma ko tuna shi ma ba a yi. Da ka tuna shi sai dai ka tuna ya maka ƙarya, wai Annabi ne ya karantar da shi a gari, wai a Sudan, a gindin wata bishiya mai kama da alilliba, wai Annabi yana sirge da wata kaya irin rigan nan da yar tagiya irin ta 'yan Sudan. Ka ji ƙarya, su yi wa Annabi ƙarya, ba sa jin kunyar yi wa Annabi ƙarya. Wai ba ku ga wani shehi ba ya ce wannan saman gaba ɗaya kan Annabi ne, wai sama nan sama fa. Mu fa a gurin mu'alin sunna wannan saman fa Annabi ya fi ta falala fa. Ya ce wai yamma ƙeyar Annabi ce yamma. Ya ce duwatsun nan da kuke gani, ko ba ku ga bidiyon ba ne? Wai duwatsun nan da kuke gani duk ƙasusuwan Annabi ne. Wannan ƙasar da muke takawa don wulaƙanci, ya ce wai ita ce ƙafar fiyayyen halitta. Dan Allah, masu wannan aƙidar musulmai ne ko arna? Wannan ne za su ce wai suna son Annabi. Za mu zo karatu nan gaba, za ku ji ma me ya raƙumi a bakin Annabi. Nan gaba kaɗan da mu karanta me ya raƙumi, mu faɗi kuma wane ne ya ce wa Annabi raƙumi a Kano, muga kuma mai gwamnatin Kano za ta yi akan wanda ya ce wa Annabi raƙumi. Kuma muna sake faɗa, Allah ya isa wanda ya siffanta mana annabinmu da raƙumi, Allah ya isa. Kai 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 kai. Qala al-Imam al-Bukhari, mun gama wannan hadisin ko? حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثني سليمان بن بلال عن سهيل عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي الأرواح جند مجندة، فما تعارف منها ائتلف وما تناكر منها اختلف. Wannan bambancin ruwaya, wancan ruwaya ce tana na Aisha, wannan kuma ruwaya ce ta wa? Ta Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Kuma Imam Muslim ya fitar da ita wannan ruwaya wacce ta zo daga wajen wa? Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. To wannan hadisai guda biyu idan muka kalle su suna nuna mana, suna koyar da mu alwala'u wal bara. Shine duk wanda za ku haɗu, ku haɗu dan Allah. In za ku rabu, ku rabu me? Dan Allah. Sannan duk inda tafiyar Allah take, a nan gaskiya take. Duk tafiyar da ba Allah a ciki, kai watsi da ita. Shi bayan da addinin mu yake babu wahala. Allah shi ake bautawa addinin.
Annabi Muhammad shi ya koyar da yadda ake bauta wa Allah. Da haka Allah ne abin bauta shi kaɗai kwal, Annabi Muhammad ne wanda ake wa biyayya shi kaɗai kwal. Sahabban Annabi su ne na uku ko? Su almajiran makaranta ne da tun wahayi yana da ɗumi aka koya musu, da haka sun fi ƙwarewa a sanin addinin. To da haka sai a yi addini a bisa fahimtar su. Ka fahimta? Atiba, kaga addini daga sahabbai sai wa? Tabi'ai, su ne manyan almajiran da ba irin su ban ka ɗauki sahabbai. Da haka su ma ana girmama fahimtar su da wanda suka biyo musu. To daga nan duk wanda i gangaro bai isa ya ce haddasana ba. Da kaji isnadi an ce haddasana Shehu Tijjani, haddasana Inyasi, ka ce tantiriyar ƙarya za a yi maka. Babu ita wallahi, babu ita kwata-kwata. Kamar yadda kaji an ce na haddasana Abdul Aziz ibn Abdullah, haddasani Sulaiman bin Bilal, an Suhail, an abihi, an Abi Hurairata qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk aikin da kaga Albani, Nasiruddin Albani yayi, kaji ya ce haddathani haddathani, ka taba ji? Sai dai ya ce an haddasana wani, haddasana wani, haddasana wani, babu sunansa a ciki, an wuce gurin. Ko ka taba ji Ibn Taymiyya ya ce maka haddasana kaza, ya ce maka isnadun zuwa ga Annabi? Ba zai yiwu ba. An wuce wannan zamanin, qurunul mufaddala ba sa ciki. To su ba ma wa'annan fa ba sa cikin qurunul mufaddala ba. In ya san nan fa ina gaya muku, ni ya je gidan ɗan uwana ma fa. Wallahi tallahi ya je gidan ƴan uwanmu na jini, ya je. Halifofinsa da yawa sun je, ƴaƴansa fa shi in ya sunna har yanzu suna nan da rai. Ka yan dariƙa kun raina mutane hankali wallahi. Babu rainin wayo a ciki? Kai Allah shiri wa'annan mutanen. Kai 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 kai. Abin da rainin wayo a ciki wallahi. Ya mutum ɗan duk ga hotonsa nan da mai kala da mara kala, a ce kuma wai a zo a bi shi. Babun da zai magana ƙaulun rajuli inda ta'ajjubi subhanallah. Babun da zai magana faɗin mutum yayin da ya ji an faɗi wani abun mamaki ko ya ga wani abun mamaki, mai ya kamata mutum ya ce? Subhanallah, tsarki ya tabbata me? Tsarki ya tabbata gawa. Kenan abun mamaki ma idan ya zo ma wa za ka kira? Allahu akbar. Addinin mu addini ne mai daɗi mai sauƙi. Kaga ƙwarewar fa Imamul Bukhari yanda ya ƙulla wani babi. To idan yanzu kaga abun mamaki ka ce subhanallah, idan masiba ce ta same ka kuma wajen wa za ka kira? Wa za ka kira? Wala taqulanna li shay'in wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wal thamarat wa Bashir al sabirin. Su ne su waye asabirin? Alladhina idha asabatuhum musibatun qalu, alladhina idha asabatuhum musibatun madha? Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kenan in musiba ta zo wa za mu kira? Sai aka ɗora mutane in musiba ta zo ku ce in yasi. Shine wani takurarren tsoho, tamojin tamojin baki, mai bakin zunubin Tijjaniya a jikinsa, wai sai ya ce idan masifa ta zo muku ko kuka shiga ruwa, ya ce dan dai kar a ce muna faɗar da wani, kun san ɗan Nasiru ya yi daliya, tsoho zai ƙarya. Ban taɓa ganin wanda ya kai shekara 70 80 baya jin kunya ba wallahi sai ya ɗarikar Tijjaniya ya zarga maka ƙarya kuma bai damu ba. Ga tsoho da zan ba da misali yanzu, wai tafiya za a yi, Wali ɗan Nasiru, Allah ya saka, waye ya faɗi wannan magana ne? A lalle kuna bibiya al'amura. Wali ɗan Nasiru, shi Wali ɗan Nasiru shi ya yi daliya, haka tsoho ya faɗa. Wai sai gaya muridinsa da za su shiga ruwa, kai muridi in mun shiga ruwa kakka kira Allah, ni sunana za ka faɗa, ni idan na shiga cikin ruwa zan kira Allah, kai kuma sai ka ce ya shehi Nasiru. Ya bar Allah ya kirawa. Wannan ba saba Qur'ani ba? Wa idza sa'alaka ibadi ujibu. Aha, kenan wa ake kira? Annabi fa ake gaya wa, in bayina suka tambaye ka game da ni ka ce musu su kira ni, ni da su akwai kusanci. Wasjud waqtarib.
Amma shi wannan wali ya ce a ka kira sunana, kai matsayinka bai kai ka kira Allah ba. To wannan ita ce ɗariƙa. Sai a fara ce ma ai matsalar akwai tsani, kai baka isa ka haura ka je wajen Allah ba sai ka taka tsani. Duk tsanin nan in sun kai guda biliyan 100, Allah ya tsine musu albarka, saboda za su yanke alaƙar ka ne da Allah. Shi kuma annabi yana sada mutane ne zuwa ga Allah. Kaga yaƙi ake da me? Aƙidar musulunci sahihiya. Kar ka tafi wajen Allah, baka isa ba, sai ka ƙone. Shi sa ai wani banzan mutum bugegge yake cewa idan shehinka na gabanka sai ga annabi Muhammadu, sai ka bar shehinka ka tafi wajen annabi Muhammadu, ka fita daga cikin halara. Allah ya tsine wannan halarar. Kai ku ce amin ji. Halarar da za a raba mu da annabi a sada mu da shehi, Allah ya tsine mata albarka. Ku kusan zurfin ruwan ba ne kuke so ku taɓo ahalin sunna. Idan muka so duk sakara ɗaya, wallahi sai mun zauna mun yi bayani akan aqidar ku. Ba ku san zurfin ruwan ba ne, gani kuke kamar za ku iya rigimar. Mutuwa yake tsoronta a banza ma fa mutum ya faɗi ya mutu, wani ma rogo ya ce mutu, wani masara ya ce ta sarƙe shi ya mutu. Da mu da za mu mutu akan hanyar Allah. Banu Isra'ila fa a rana ɗaya suka yanka annabi 40,000. Asara suka yi? Haba malam, Allah ka shirye su. Mu abin da nake faɗa har cikin raina, Allah ya zama shaida, mu fa duk wannan abin damun mu yake yi. Ga 'yan uwanmu, 'yan ƙasarmu, 'yan jiharmu, haka kawai wasu mutane guda biyu sun zo sun haukata su. Haka kawai an raba mu da 'yan uwanmu. Muna ta ƙoƙari su gane, suna cewa za mu kashe ku. Muna ta jawo su kar su faɗa wuta, suna ku ne 'yan wuta. Muna cewa ku zo ku so annabi ku ji daɗin soyayyar da muke ji, suna cewa a'a, sai kun fara son wane da wane tukunna. Wahala da wahala fa aikin nan fa da wahala. Gashi baro-baro kana gani mutum ya tunkari hanyar halaka, amma shi ba ma ya so kamar bayani. Duk wannan rigima fa da suke, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba akan annabi suke yin ta ba. Kun san dai ba zan rantsi akan wasa ba ko? Wallahi ba kan annabi suke yin ta ba. A'a, in akan annabi ne yanzu Alƙarmawi cewa ya kai tsaye annabi raƙumi ne. Wani la'ananne tsinanne kuka ji a cikin sa ya zo ya ce a kama Alƙarmawi? Annabin ne raƙumi? Annabi fa, annabi fa, salawatu rabbi wa salamuhu alai. Kai tsaye ba ma ya ce raƙumi ba, ya shiru ya ce wai ƙata raƙumi. Wani irin rashin mutunci ne. A cikinsu ba aka samu wanda ya ce annabin ma shaho ne, hankaka kai. Wa iyazu billah, hankakan nan fa annabi cewa ya fasiki ne. Kuma har yanzu duk wannan bayanin da muke, sun san muna da bidiyon. Ba wanda ya ce ƙarya kuke yi, babu wannan karatun, ba a taɓa yinsa ba. A'a, yanzu malam Lawan da yake kan aƙidar sunna yake sada mutane zuwa ga aso annabi tsantsa, shine maƙiyin annabi a gurinsu. Su kuma waɗannan malaman duk da suka yi wannan ɓarnar ba su yi laifi ba. A aƙidar su fa akwai wanda ya zo ya fito ya ce idan Allah ya ɓarna a cikin Alƙur'ani mu ne muke masa gyara. Muna da ƙasar ɗin ba. Duk wannan fa ba su yi laifi ba, wai malam Lawan Triumph ne ya laifi.